Idan na tuna labari ta da Fatima, take kewarta ta zo min. Na rasa gata guda wacce take zama a gefe ta, ita ce Fatima. Takan shayar da ni ko na yi jinya. Farin ciki da soyayya Fatima ta bayyana min na gani. Ta nuna min fuskanta tana da fara'a. Ta kuma lura da ni irin uwa take yi wa danta. Fatima, ko na yi hawaye a kanki ba abun al'ajabi ba ne, son ki ne ta sa. Rabuwa ba dalili ta zo ta shiga tsakani da Fatima. Fatima bata kini ba, ni ma ban ki Fatima ba. Muna son junanmu, ba za mu iya furta kalmar mara da'a ba. Fatima wacce abu ne wacce babu mai gurbinta a raina. Fatima, ki yafe min, ki kuma ki tallafa min. Tunda gwiwoyina sun durguza miki, ki san da soyayyanki nake nema. Zuciyata bata raina halayyanki ba, ita rayuwata kuma ta kasa son wata. Na rabu da soyayya don in guje wa 'yan mata wacce ba su kai ki aji ba. Fatima, idan tunaninki ta zo, take in bar zantuka. In yi gefe har in gama tunanin, hakan ne yasa zuciyata ta kasa rabuwa da ke, Fatima. Zan so in san sanadin rabuwar mu ko a bakinki. Me yasa ƙofar zuciyata ta kasa rabuwa? Saboda ke mukullin tana hannunki. Ban san ko kin yada ta ba, amma a zatona ba za ki yada ta ba saboda kina so na, Fatima. Fatima, ki riƙe tantama. Har yanzu kwarjininki ban yada ta ba. Fatima, ke kadai nake so, kamar yadda fata na haka yake, ya kasance naki ma haka. Da duniyar masoya sun ba mu tuta ta so da ƙauna. Rabbana shi ya san tsakaninmu, haka shi ne ya halicce mu. Ilahu ya kara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fatima wata barin jinin jiki ta ce. Fatima, labarin ki ba sa karewa a zuciyata. Ina ƙaunar ki so ta gaskiya, akan ki na saya.